Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakamakon karatowar watan Ramadana, gaba ɗaya al'ummar musulmai na ta hada-hadar tanadin wadataccen abinci, kayan makulashi, kuɗaɗe wadatattu domin su gudanar da wannan ibada a cikin wannan wata mai albarka cikin natsuwa, domin ibada ce ta kame kai da ci daga ci da sha. Sai dai kuma wasu a gefe ɗaya suna cikin wani hali da ba su da yadda za a iya ciyar da kansu ko su shayar da kansu. Akwai mata da yawa waɗanda mazajensu sun rasu, ba su da wani tallafi, an ba su da yara ƙanana, ba su da wani wanda zai iya ciyar da su ya shayar da su. Ire-iren waɗannan mata, ƙyale su ba tare da an taimaka musu ba yana iya bayuwa ga su je su faɗa cikin alfasha duk da tsadar wannan wata ɗin, domin kuwa yunwa tana iya sa mutum ya aikata komai. Akwai marayu da dama waɗanda sun girma amma ba su da wata sana'a da za su iya dogaro da ita. Akwai marasa lafiya da yawa waɗanda suke a kwance, ba su da yanda za a yi su fita su nema iyalansu abinci, iyalansu suna cikin wani hali, suna buƙatar tallafi. A yanzu haka a halin da ake ciki akwai wani tsoho wanda ya daɗe yana jinya, a halin da ake ciki yanzu ya rasu, ya bar matansa guda biyu, gaba ɗayansu tsofaffi ne, ya bar 'yan mata da yara ƙanana, ba su da wani wanda zai ce fanar watan Ramadana ya kai musu, domin in an yi buɗe baki su riƙa ɗauka suna sakawa a bakinsu. Idan sallah ta zo ba su da wanda zai musu ɗinki. Ire-iren waɗannan mutane babu shakka haƙƙi ne akan al'ummar musulmai su taimaka musu. A kwanakin baya akwai wasu bayin Allah waɗanda marayu ne, mace ce ita ma mijinta ya rasu ya batta da yara ƙanana. Wasu mata guda uku cikin taimakon Allah subhanahu wataala sun ba da tallafi na a saka 'ya'yanta a makaranta. An ɗinka musu uniform, an kuma sa su a makaranta, sun ba da wasu kuɗi da aka ɗinka musu uniform aka sa su a makaranta har aka ba su abin da za su kashe. A halin da ake ciki a yanzu kuma an ƙara samun wasu bayin Allah sun ɗauki nauyin biya musu haya, domin mai gidan ya rasu ne ya basu a gidan haya. Domin ragewa irin waɗannan bayan Allah raɗaɗi ne muka ga cewa ya kamata mu wata gidauniya ta musamman domin taimaka musu da ɗan abin da za su ci su sha, ta iya yiwuwa su sami sauƙin halin da suke ciki. Ya kyautu mu wata gidauniya ta musamman domin taimaka waɗannan mutane ta hanyar samun musu da abinci, in mun samu yadda muke so har mu ɗinkawa wasu daga cikinsu tufafi da za su sa ranar sallah. Ga wanda yake ganin zai ba da gudunmawarsa a cikin wannan gidauniya, yana iya aikawa kai tsaye ta cikin wannan akawun ɗin, Abubakar Zubairu, Jaiz Bank. Lambar akawun shine 00043236691. Zan maimaita: 00043236691. Gashi nan Jaiz Bank kamar da dai kuke gani a rubuce. Domin tuntuɓar mu ga lambar wayar mu nan da zaka iya kira:
090 45 76 20 36, 090 45 76 20 36. Da Hausa 09045762036.
Wannan ita ce lambar da zaka iya tuntuɓa ta kai tsaye domin watakila kana da buƙatar wani ƙarin bayani game da wannan gidauniya da muke ƙoƙarin. Sai dai mu sani cewa wannan ba wani foundation ba ne ba tabbatacce, wannan mun yi ne kawai domin wata Ramadana. Yan uwa, ire-iren waɗannan ayyuka yana da matuƙar muhimmanci mu riƙa ba su kulawa. Duk mutumin da ka yi wa wata damuwa, to kai ma Allah zai yi maka damuwarka da baƙin cikinka da matsalolinka na duniya da na lahira.
Yanzu ka yi musu wa'azi kan falalan azumi da falalan Ramadan da falalan shigar Ramadan, bai kai ka musu wa'azi akan falalan taimaka waɗanda za su azumci watan Ramadan ba. Wata azumin Ramadan ko ana yi, ko a faɗi falalan ko a kara faɗan, dama za ka azumce shi, naka ne kuma kai kaɗai za ka amfana. Yanzu masu azumtar Ramadan ake so a faranta musu rai. Me ka shirya? Ina asusun da ka yi shekara kana yi? Ka gina ɗaki, ka yi fentin gida, ka yi kaza, an kashe kaza, an ƙara kaza. Ina bayin Allah da za ka faranta musu rai? Azumi in ka buɗe bakin mutum ɗaya yana daidai da ka samu ladan azuminsa. In yana da ladan 100, kai da ka yi masa buɗe baki da abincinka aka yi samu buɗe baki, kana da ladan azumin da ya yi. Ya ba zan yi asusu ba a ce kullum sai na samu wasu na buɗe musu baki? Ina masallatai da wani wallahi sai ya zo masallaci ne samu abin da zai buɗe baki. Wani Allah Allah yake angonsa, ina masallacin da bayin Allah za su ke kawo dibino da kosai? Shi fa in babu wannan wallahi haka zai ta azumi babu da baki, sai dai ya sha ruwa, ya samu wata irin shinkafa, ya samu abu. Amma mu haɗa kai masallatanmu mu inganta su, muke tara mutanen za su suke buɗe baki. Ni na ɗan dafa shinkafa na ɗan kawo, wannan yayi kunun koko ya kawo, wannan yayi kosai ya kawo, wannan ya sayi dibino ya ce na kwano nawa ake ci a masallacin nan na buɗe baki? A ce ai kullum ana cin kwano ɗaya dai zai kare. Nawa ne kwano ɗaya? 1,150. To ga 3,150 na kwana uku.
Wani ma ya gani ya na wani kuma ko mata ce tana gida aikinta nawa ne shayi, ganyen shayi ƙwaya biyu, nawa ne ganyen shayi ƙwaya biyu? ₦100 ko? Ba 50 50 ba ne yellow level? ₦50. Suga fa, sugan ₦100. A wani iri? A babban flax. ₦100 ki da 50 dafawa kuma zaki da kanki. Ki ce a kai wani shayi yake so ya buɗe baki da shi, ayi buɗe baki da nawa. In musulmai za mu ke haɗa kanmu abubuwan, wallahi talaka mu ba za je su yi bara ba. To sai annabi sai fara babu misalan ayyukan ƙwarai din. Sai annabi sallallahu yake cewa takshifu anhu kurban karɓan, ka cire masa ɓacin rai. Yana ta tunanin gidansa ya za a yi buɗe baki yau ba a samu ba, sai ya tuno ai masallacinsa zai zo ya sha ruwa. A ce da dibinanka da ka aiko, da kununka da ka aiko, ƙosanka yana daga cikin abin da mai buɗe baki ya ɗauka ya kai bakinsa, ko kuma makwabtanka yana daga cikin abin da suka yi bakinsu, ɗan nama da ka samu, ɗan hatsi, ɗan gero, ɗan dawa, da naka aka haɗa aka samu farin cikin nan, me kake nema? Au takdi an hudainan, ko ka biya masa wani bashi. Shi ma wannan yana daga cikin ayyukan da al'ummar musulmai ta yi baya a kansu. Biyan bashi yana daga cikin manyan abubuwa da sauke bashi. Ba wai ka je ka biya mar ba, nawa yake binka, wane yana bi na kaza, wane yana bi na kaza, wane zo a bashi na nawa zaka iya biya? Dama 100,000 ne. Eh wallahi ka gani ne yanzu ina ta maka asusu ne, ina ga dai nan da ƙarshen wata zan tara 30,000, to je ka nemo 30,000 ɗin ka kawo, eh to ka je na yafe maka 70,000.